أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana don ci gaba da karatu da muka saba akan wani littafi ko cikin wani littafi na Mukarrar Tauhid wal Fiqh. Allah ya kara mana lafiya da zama lafiya, ya kara mana buɗi, ya biya wa kowa bukatarsa na alkhairi, ya sa mu dace, ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya ji kan magabatanmu. Amin. Muna daidai yadda Malam ya ce Mukarrar Tauhid littalamid safi thani. An zo wato aji na biyu a cikin wani littafi al-ibtida'i na wato masu fara karatu, wato 'yan firamare. Malam ya ce al-usulu thalatha. Nan kuma za mana bayani ne akan abin da ya shafi usulu as-salasa, wato ana nufin abubuwa ginshikai guda uku. Malam ya ce su'alun, tambaya, mal usulu salasa, wasu abubuwa ne guda uku, allati yajib, wadda ya dace ko ya zama wajibi, alal insan, ga mutum, ma'rifatuha, ya santa, wa rabba wal amalu biha, kuma yayi aiki da ita. Wannan usul salasa guda uku, mutum ya san ɗaya, biyu, uku, kuma yayi aiki da duka uku. Jawabun, amsa. Awwalan, daga cikin usul guda uku, na farko, hiya ma'rifatul abd rabbahu, shine bawa ya san ubangijinsa. Wa huwa Allahu, wannan ubangiji nasa shine Allah, allazi awjadahu, wanda ya samar da shi, wanda ya halicce shi, min al-adam, alhalin da baya nan, min al-adami, da baya nan, an rasa shi. Allah ya kirkiri ɗan adam, ya wato ainihin kaddara zai rayu a doron ƙasa. Wa rabbahu, kuma Allah ya raini wannan ɗan adam, wato ya bashi wato dama ya girma, bin ni'ami, da ni'imomin Allah, wadda ni'imominsa ba a iya ƙididdigawa. Ya ba wa ɗan adam lafiya, ya ba shi dama ya ci, ya sha, ya ba shi dama ya yi sauran bukatunsa, ya yi uzurinsa. Ni'imar Allah ne. Wa annar rabba, kuma lallai shi Ubangiji subhanahu, sarkakikken sarki, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, huwa khaliqus samawat, shine mai mahaliccin sammai, sammai guda bakwai Allah ne ya halicce su, wal ardi, kuma Allah ne ya wato halicci kasai gaba ɗaya guda bakwai, wal laili, Allah ne wato halicci dare, idan dare yayi Allah ne ya halicci wato wannan dare in ya zo, wannan hari kuma Allah ne ya yi rana. Saboda haka idan dare yi dare, Allah ne ya halicci wannan daren yake tahowa. Sa'an nan in rana ne, Allah ne yake kawo rana. In Allah ya ga dama sai ya riƙe daren, sai a yi ta rana, dare ya ki zuwa. In Allah ya ga dama sai ya riƙe daren, sai a yi ta rana. In Allah ya ga dama sai ya riƙe ranar, sai a yi ta dare, a yi ta ganin duhu. To ganin damar Allah ne yake wato ainihin tafiyar da dare ya kawo yini, ya tafiyar da dare ya kawo yini. Haka yake ba mu dama muke iya gane wato ainihin wata yayi, shekara yayi, wata yayi, shekara yayi. Saboda haka duk wannan na cikin wato yanayin cikin al'amuran Allah. Allah ne yake wato ainihin gabatar da dukkan irin wannan cikin ikonsa. Kuma shi Allah in ya ce kun fa yakun, cewa kawai ya kasance sai yake ta kasancewa, yake ta kasancewa, yake. Saboda haka shi Allah maɗaukin sarki shi ne mahaliccinmu. Kuma a shi Allah nan shi ya halicci wallaili wan nahar, dare da yini, wa shams wal qamar. Allah ne ya halicci rana da yake fitowa ko yake hudowa ya faɗi, ya hudo daga gabaci ya faɗi wato a yammaci. Allah ne ya halicci wannan. In ba Allah ba, wa ya isa ya fito da rana? Misali, in dare yayi, in mutum ya ce shi ya isa wani ne ko shi ubangiji ne, to in dare yayi ya fito mana da rana a daren, ba zai iya ba. Sa'annan in rana yayi mu ce to ya kawo mana daren yanzu, ba zai iya ba. Saboda haka dukka Allah ne yake gudanar da su cikin ikonsa. Kuma wa huwa allazi wal qamar, Allah ne yake fitar da wata. Idan wata ya fito cikin dare ya haskaka ko ina na duniyar nan, Allah ne ya ga damar yin wannan, ba wanda ya isa yi. Saboda haka Allah abun wato a bauta masa ne. Wa huwa allazi yanzilu al-matar, Allah shine yake sauko da ruwan sama. Ba wanda ya isa yayi ruwan sama face Allah madaukakin sarki. Ba wanda ya isa ya kwararo mana da albarkar ruwan sama face Allah. Shi yasa muka rasa ruwan sama, Allah ya jarabce mu da fari, ake je a yi sallar roƙon ruwa, a yi addu'o'i, a ɗaga hannu a ce ya Allah ka ba mu ruwa, ya Allah ka shayar da mu da albarkarka. In Allah ya gana masa ya riƙe ruwan sama, sai amfani su kasa wato girma, su kasa wato ma hudowa, bare ma su yi ‘ya'ya, bare ma a amfana da shi. Saboda haka duk lokacin da aka ce wato akwai ruwan sama, za a samu albarka, amma an ba ruwan sama babu albarka. Saboda haka Allah ne mana wannan gatar, yake mana wannan ruwan sama. Kuma shi Allah bayan ya sauko da ruwan sama, wa yunbitu zar, yake huro da tsirrai da amfani, a yi ta wato amfana da shi. Amfanin kuma ya fito ya yi ‘ya'ya, ya yi goyo, ya yi hure, duka Allah ne ga dama. Allah ya ga dama sai amfanin ya fito gashi nan ya banya mai kyau, amma kuma amfanin ba zai nuna ba. Saboda haka ganin damar Allah ne yake mana wannan, domin mu ‘yan adam mu amfana da sauran dabbobi da suke ƙasa su ma su amfana. Domin duk lokacin da aka ce babu tsirrai, babu rayuwa, babu tsirrai babu ci, babu tsirrai babu amfana. Saboda haka dole sai ɗan adam ya samu ya ci abu kafin ya iya samun kuzari da ƙarfin yin abubuwa na ibada da sha'anin duniyarsa, ko yin wato ainihin abubuwan da ya shafi sana'arsa. Saboda haka wa yarzuqu ibadahu, Allah ne yake azurta bayinsa. Allah in ya ga dama ya azurta wanda ya so, in ya ga dama kuma ya takaita ma wani daga cikin bayinsa. Duk ganin daman Allah ne, amma arziki gaba ɗaya na Allah yake ba wa rabawa kowa shine lafiya. Musulmi da Kirista ko kafiri, duk Allah yana ba su wannan. Sannan Allah ya ga dama yana ba wato bayansa tsawon rayuwa da iko ko mulki. Duk wannan arziki ne na Allah. Don Allah ya ga dama a cikin kwana ɗaya zai iya karɓe duk wannan abin da ya ba wa bawansa. Lafiya Allah zai iya karɓewa duka a cikin saƙon guda. Mulki Allah zai iya karɓewa. Hakan nan abin da ya shafi duk abin da mutum ya mallaka a duniya, Allah zai iya karɓewa. Dama nasa ne, shi ya ga dama ya ba wa wato ainihin bawansa. Saboda haka duk wannan abubuwa da yake gudana cikin ikon Allah ne. Na'am. Sa'annan wa huwa allazi, shi Allah shine wanda yastahiqu, ya cancanta al'ibadata, ya cancanta wato a bauta masa, duna siwahu, banda waninsa. Allah ne ya cancanta a bauta masa, Allah ne ya cancanta wato ainihin a kaɗaita shi wurin bauta, ba waninsa ba. Duk wanda ya bauta wa wani Allah, to wani Allah ba zai iya bashi wannan abubuwa na kidaya a sama ba, ba zai iya lissafa mana abubuwa ko guda ɗaya da wani Allah ya iya yi ba. In wani Allah ne abin bauta, to ai sai ya je wurinsa ya bashi lafiya, sai ya je wurinsa ya bashi arziki, sai ya je wurinsa ya mai ruwan sama, sai ya je wurinsa wato ya kara masa tsawon rai ko da mutuwa ta zo. Amma ina, dole Allah ne zai yi wannan, kuma yake yin sa wa bayinsa. Allah ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alkur'ani, inna rabbakumullahu, lallai Allah shine ubangijinku, allazi khalaqa samawat, Shine wanda ya halicci sammai wal ard da kasai fi sittati ayyam, cikin kwanaki wato 6 Allah ya halicce su. Thumma stawa, sai Allah ya daidaita alal arsh, akan al'arshinsa. Yughshil laila, kuma shi Allah shi yake lulluɓe wato ainihin dare, yake lulluɓe rana. Yughshil lailan nahara, Allah yake lulluɓe wato ainihin rana da dare, yake lulluɓe shi, yake lulluɓe kuma dare da yini. Yatlubuhu hafitha, Allah ya ce kuma wannan wato ainihin lullubewa yana biye masa hafitha da gaggawa. Washamsa wal qamar, da rana da wata, wan nujuma, da kuma wato ainihin taurari. Allah ya duk yake halittarsu, ya halicce su. Musakharatin bi amrihi, duk wayannan suna gudana ne a cikin umarnin Allah, dare da rana da yini da kuma wato ainihin a taurari da wata, duka suna gudana ne a cikin me? Hukuncin Allah. Musakharatin bi amrihi. Ala, Allah ya ce ku saurara, lahul khalq, dukkan halitta Allah ne na gare shi, wal amr, dukkan umarni na ga Allah madaukin sarki. Tabarakallahu, sarki ya tabbata ga Allah, rabbul alamin, ubangijin talikai, ubangijin wato bayinsa, ubangijin wato duk abin da yake doron ƙasar nan. Dole Allah ne ubangijinsa, domin shi ya halicci komai. Wa khalaqa kulla shay, Allah shi ya halicci dukkan komai, kuma dukkan komai na cikin mulkin Allah, cikin ikonsa ne, sai ya ga dama abu kaza yake gudana. Saboda haka wannan aya tana cikin suratul Araf, aya ta 54. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.